In ya damu ya tayi zai wanka, yake wankan mai ma zai yi, abin da ya aikata haramun ba sai ya wanka, sai dai ya wanka kawai maganin dauda. Amma ai abin da ya aikata ba wai wani abin kirki ba ne balle ce zai wanka. Sai ya ga kaman ba zai wankan janaba ba tun da zina yayi. To a nan kuma shedan ya ja shi kenan, har yanzu ya wuce da shi zunubi, ya kai shi kafirci. Domin in bai wankan janaban ba, ba sallah, in ba sallah ba musulunci. Kaga ya ja shi hankali ya kai shi har gaba gaba. Saboda haka mutum kar yadda ya miƙa jagorancinsa wa shaidan. Shaidan kar a ji maganarsa, innahu lakum aduwwun mubin. Maganin shaidan yawan zikiri da son Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne suke maganin shaidan. Saboda haka yawanta Allah ya ce mana: utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. In kana son ka tsere wa azaba, ka tsere wa bala'i, ka tsere wa shaidan, to ka dinga karatun Qur'ani, ka dinga karatun Qur'ani, kuma ka yi sallah a cikin lokaci, cikin jama'a, kuma sallah mai kyau. In ka yi haka, to ka riga haɗawa da zikirin Allah. Waɗannan za su raba ka da dukkan mugun aiki, ko da malamai ba su yi maka wa'azi ba. Kuma yawan zikirin Allah yana goge zuciya. In zuciya ta yi kyau, hali zai yi kyau, magana za ta yi kyau, aiki zai yi kyau. In an bar zuciya ta gurɓace, to hali zai yi muni, magana za ta yi muni, aiki zai yi muni. Allah kiyaye mu. Innahu lakum aduwwun mubin. Ai tun daga duniya na gaya muku kar ku bi shaidan, ni za ku bi, in ji Allah. Amma sai kuka bi shaidan, ga abin da ya same ku yanzu. Abin da kin magana ta kar ku bi shaidan, ku bi ni ni kadai, da kuka ki, shi ya jawo muku wannan. Nace waru ku shiga wuta. Har ma da ku ya bani Adama alla ta'budu shaitan, innahu, na gaya muku, innahu shi shaitan aduwwun mubinun, wato maƙiyi ne mai bayyanannen kiyayya, wanda ya fitar da iyayenku daga aljanna ya kawo su duniya suka yi ta wahala. Ai maƙiyanku ne, bai daina ƙin ku ba. Na gaya muku an ubudu ni, kar ku bi shaidan, ku bi ni ni in ji Allah. Aza bin Allah shine siratun mustaqim, hanya kenan madaidaiciya.
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أولم تكونوا تعقلون. Shaidan ya batar da mutane da yawa, halittu da yawa shaidan ya batar da su. Saboda haka kar ku yadda ku bi shaidan. Halinsa kenan, ya batar da jama'a da yawa tun daga zamanin Annabi Nuhu, zamanin Annabi Hudu, zamanin Annabi Salihu, zamanin Annabi Lutu, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Annabi Musa, zamanin Annabi Isa, har wannan zamani, har zamanin gaba. Duk wanda baya kan hanyar Allah, to shaidan ne ya ja shi, ya mallake shi, ya kai shi shiga wuta. Wa anubuduni, ku bi ni, in ji Allah. Haza bin Allah shine siratun, hanya, mustaqim, madaidaici. Walaqad adalla minkum jibillan kaseera. Hakika shaidan ya badda halittu da yawa daga cikin ku yan adam. Walaqad zarana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Shaidan ya badda jama'a da yawa kamun ku ku zo. Shi yana neman ya badda ku, yana neman ne jama'a, innama yana neman wanda zai bi shi su zama min ashabis sa'iri. Innama hizbahu liyakunu min ashabis sa'iri. Kar ku yadda ku bi shi, shi yana kiran mutane ne don su zama yan wuta. Wa daga dalilin ku jibillan kasira, halitta mai yawa wanda shaidan ya batar. Afalam takunu taqilun, shin ba za ku hankalci wannan irin asara da shaidan yake wa mutane ba, ya raba su da Allah, suna hizbullahi ya mai da su hizbul shaidani, suna yan aljanna ya mai da su yan wuta? Ba ku san wannan ba, za ku hankalci wannan ba.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Waɗanda aka ware su aka ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna ɗin nan, sai ce musu to hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, ga fa jahannama a gaban ku, dama ita aka yi muku alkawari, in ba ku bi Annabi ba kuka bi shedan, to jahannama shine makomansu. Tun daga An shiga ma, idan yan aljanna sun shiga aljanna, sai su buga wa yan wuta, mu mun ga abin da Allah ya mana alkawari ya zama gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Mu dai alhamdulillah, alkawarin da Allah ya yi mana in mun bi annabi, mun bi gaskiya, za mu je aljanna. Gashi mun zo lahiran, yanzu nan da yake magana ina cikin aljanna nake magana. Kuma abin da Allah ya muku alkawari cewa tun da kun yi bin annabi wuta za ku je, kuma kun je wutan. Sai ce ba dogon magana. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Wannan ya nuna za a yi telefon kenan. In ba haka ba, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ba tsoro ba bakin ciki cikin aljanna. Amma kana gidanka kai magana da wanda yake cikin wutan jahannama, ai kaga akwai tsoro, akwai bakin ciki. Amma ya zama kamar hanyar telefon ne, kana inda kake yana inda yake, magana ce tsakaninku, kaga ba tsoro kenan. Yan aljanna su kira yan wuta su gaya musu, mu dai alhamdulillah, alkawarin Allah ya tabbata a gare mu, mun zama yan aljanna. Kuma alkawarin Allah ya tabbata gare ku, kun zama yan wuta. Zai ce to akwai kuma inda za su ga juna ma, kafurai a buɗe musu su ga aljanna, su ga waca-waca jin daɗin da ake aljanna. Sai kafuran su ce, in an buɗe musu sun gani suna wutan, sai su ce, afidu alaina.
من الماء أو
Afidu alaina min al-ma'i yawmin ma razaqakum Allah. Qalu inna Allah harrama ala al-kafirin. Sai ce, yan aljanna, ku zubo mana ruwa, ku zubo mana ruwa, ku zubo mana abinci. Yan aljanna, ina, ai Allah ya haramta kayan aljanna ga yan wuta. A nan ma kaga ana ganin juna kenan ake magana. Wannan kuma zai kawo wata rana a yi wani abu ana magana nesa da juna, amma ana ganin juna. Kamar yanzu akwai wani telefon, in kana yinsa kana ganin mai magana da kai yana ganin ka. Duk dai Alkur'ani ya bayyana waɗannan kamun su zo.